أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Gaskiya Dokin Ƙarfe, wanda muke kawo muku shiri akan sanin Ahlul Baiti alaihimussalam a cikin Shi'a da Sunna, ma'ana a cikin littattafai na Shi'a da kuma na Sunna. To yau ma kamar kullum babban bakonmu a cikin wannan shiri shine Malam Muhammad Mustapha, Malam Mustapha Muhammad. Yau ma ya zo cikin wannan shiri domin ci gaba da ba da gudunmuwar shi a cikin wannan shiri na mai albarka na sanin Ahlul Baiti alaihi salam. A karamakalla, barka da zuwa wannan fili mai albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To kaban kafin mu ci gaba da shi wannan shiri din, insha Allah, yan uwa za ku dan saurare mu kaɗan, za mu je mu dawo domin ci gaba da shi wannan shiri din.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Barka mu da sake dawowa cikin wannan shiri namu. A makalla, satin da ya gabata kun ɗauko mana maganganu masu mahimmanci, musamman ma abin da ya shafi sunaye wanda Manzon Allah mai tsira da aminci ya faɗa dangane da su Ahlul Baiti, ma'ana sunayensu da ya faɗa a cikin ruwayoyi. Kun fare mana wancan satin daga cikin littattafai na Shi'a. To kuma kun kawo mana doguwar ruwaya wacce take tana ɗauke da ma'anoni masu yawa a ciki. Kun yi mana magana akan ainihin su mahimmancin Ahlul Baiti wanda Manzon Allah ya faɗa da kuma matsayinsu a cikin ruwaya, sannan kuma tare da faɗin sunayensu. Wasu ma tun kafin a haife su Manzon Allah ya faɗi cewa za su zo, kuma ya faɗi sunansu. Sannan kuma ya nuna cewa wanda ya ƙi su shi ya ƙi, wanda ya so su shi ya so, da dai sauran abin da suka yi kama da haka. To a cikin wannan shiri na yau ɗin zan so a ce idan akwai ci gaban shi wata ita magana ɗin wannan bata ƙare ba, to masu sauraro, masu kallon mu lallai za su so su ji ita wannan ruwaya ɗin ko kuma ci gaban shi wannan hadisi mai albarka na Manzon Allah. Sannan kuma bayan mun gama, insha Allah, sai mu je abin da yake gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Mala Anas, kamar yadda ka yi magana na cewa mun karanto ruwaya mai tsawo kusan guda uku a wancan satin. Wannan satin ma akwai wata ruwaya ɗin wadda kusan ita ce cikamakon waɗannan ruwayoyi ɗin wanda za mu karanta. Sai dai kila ba za mu tsawaita kanta ba saboda mu tafi bisa bahasin na gaba. Duk da yake ita wannan ruwaya ɗin tana da alaƙa da shi da wato tana da kama da kuma wato ruwayoyin da muka karanto daga baya. Sai dai marubutan ne wanda suka kawo kamar shi wancan daga Imam Rida, wannan kuma daga Imam Hassan Al-Askari, wato baban imami na 11 kenan ko? Sannan kuma mahaifi ga Imam Mahdi sahib al-asr wa zaman, arwahuna lahul fida. Wannan ruwaya ita tana da tsawo ita ma, wadda Imam Hassan yake cewa haddathani abi an abihi an jaddihi alaihi salam qala. Wato shi Imam Hassan Askari, wato duk ruwaya in ka lura ruwayoyi ne waɗanda zaka ji su imamai idan sun kawo za su ce na rawaito daga babana, babana daga baban shi, baban shi daga baban shi har zuwa kakan shi Imam Ali, baban shi Imam Ali, daga Imam Ali kuma sai ya ce daga manzon Allah. Wannan ma dai haka yake cewa an jaddihi.
Zan so, afuwan, kafin mu ci gaba zan so a ce masu kallo su san daga ina ne ita wannan ruwaya din
Na'am, a cikin shi wannan littafi Kamaluddini wa Tamamun Ni'ma na Sheikh Saduq shine dai muke dibawa yawa irin na wancan satin. Yake cewa sami'tu Al-Hasan ibn Ali al-Askari yaqulu haddathani abi an abihi an jaddihi alaihi salam.
Qala qala Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam li Ali ibn Abi Talib alaihi salam. Wannan Imam Hassan al-Askari yake cewa ya ji daga baban shi, baban shi har zuwa kakan shi, yake cewa manzon Allah ya ce ma Amirul Mu'minin Imam Ali bin Abi Talib, ya Aliyun, la yuhibbuka illa man tabat wiladatuhu. Babu mai son ka sai wanda haihuwar shi take da matsala.
Tsarki. Take da tsarki ba.
Take da tsarki. Yawa, afwan, la yuhibbuka illa man tabat wiladatu.
Na'am. Wuladatuhu, na'am.
Wato ba wanda zai so Ali sai wanda haihuwar shi yake take da tsarki.
Na'am.
Sai wanda haihuwar shi ta zo da tsarki shi ke son Ali.
Na'am.
Wato kaga kila nan gaba za mu iya ganin, kila za mu ga akasi.
Na'am.
Sai ya ce wala yubghi ya Aliyun la yuhibbuka illa man tabat wiladatuhu wala yubghiduka illa man khabuthat wiladatuhu. Can aka ce babu mai son ka sai wanda haihuwar shi take da tsarki.
Na'am.
Wato wanda ya zo, wanda ya fito daga mahaifa mai tsarki.
Na'am.
Babu kuma wanda ke son ka sai wanda haihuwar shi ke da matsala.
Ba wanda ke ƙinka.
Babu wanda ke ƙinka, afwan, ina ta wannan kuskure.
Ba matsala.
Babu wanda ke ƙinka ya Ali sai wanda haihuwar shi ta zo tana da matsala. Mahaifar da ya fito da ita ba tsarkakiya ba ce. Gaba ɗaya wula da shi matsala ke gare ta. Ta ƙazanta. Sai yake cewa wala yuwalika illa mu'minun. Kuma ba wanda zai bi ka ko zai goya maka baya ko zai kasance tare da kai sai mumini ya Ali.
Na'am.
Wala yu'adika illa kafirun. Kuma ya Ali, babu wanda zai gaba da kai ko zai ja da kai ko zai yi kashe abin nan, zai yi sa'insa da kai ya Ali, sai wanda yake mi, sai kafiri.
Sa'insa.
Waɗannan, ina son waɗannan kalaman masu kallon mu, Malam Anas, su biyo mu bashin irin waɗannan kalaman mufradat ɗin da manzon Allah yake faɗi.
Na'am.
La yubghiduka illa kafirun, la yuhibbuka illa mu'minun, la ya kaza, la ya kaza illa kaza. Su biyo mu saboda muna da buƙatar istidlali da waɗannan maganganu na manzon Allah, wannan kalmomi din na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Wannan kalmomi ɗin. Na'am. Na'am. To da kyau, da kyau.
Yace wala yu'adika illa kafirun, babu wanda zai yi gaba da kai, ba wanda zai ja in ja da kai, ba wanda zai ƙi ka ya Ali sai kafiri. Faqama ilaihi Abdullahi bin Mas'ud. Sai Abdullahi bin Mas'ud sai ya miƙe yake cewa manzon, faqala ya Rasulullah, sai shi Abdullahi bin Mas'ud yake cewa manzon Allah, ya ma'aikin Allah, kada arafna alamata khabisul wiladati.
Na'am.
Haƙiƙa mun san alama ta wanda haihuwar shi take da matsala ko ba ta da tsarki ko ba ta da kyau.
Na'am.
Wal kafiri fi hayatika bi bugdi aliyin wa adawatihi. Haƙiƙa mun san alama wanda yake da wanda baya, wanda ya fito a mahaifa wadda take ba mai tsarki ba. Kuma mun san kafiri a lokacin rayuwarka. Muna gane wannan da mi?
Ta hanyar ƙin Imamu Ali.
Ta hanyar ƙin Ali da adawa da shi. Fama alamatu khabisul wiladati wal kafir ba'daka idza azhara al-islam bi lisanihi wa akhfa maknuna sariratihi. To tunda wancan manzon Allah ya ce a lokacin shi, to sai Abdullahi ibn Mas'ud yake tambayar manzon Allah, to bayan shi kuma me wannan alamai
Na'am. To.
ta wanda bai da tsarkin mahaifa ko kuma wanda ba mai gaba da Ali sai kafiri, wanda ko kuma mutumin da ya bayyana musulunci amma ya ɓoye abin da ke cikin zuci, irin waɗannan abubuwan.
Ma'ana da wani alamomi ne za mu iya gane shi?
Da wani alamomi ne za mu iya ganewa bayan wafatinka kuma ya Rasulullah? Sai manzon Allah yake cewa ya ibn Mas'ud, ya ibn Mas'udin, Ali ibn Abi Talib imamukum ba'di wa khalifati alaikum, fa idha mada ibn Hasan imamukum ba'dahu wa khalifati alaikum. Yace ya ibn Mas'ud, Ali dan Abi Talib shugabanku bayana, shugabanku ne bayana, kuma khalifa na ne a kanku.
Na'am.
Fa idza mada, idan ya tafi, to ɗan ɗan shi Hassan shugabanku ne bayan Ali, ba'dahu wa khalifati alaikum, shi ma kuma khalifa na ne a kanku.
Na'am. Na'am.
Fa idza mada fabnail Husayn imamukum ba'dahu wa khalifati alaikum. Idan Hassan ya tafi bayan Ali, to ɗana Husaini shugabanku, shi zai zama shugabanku bayana, kuma shi zai zama khalifa na bayanku a kanku.
Na'am. Na'am.
Summa tis'atun min wildil Husaini wahidun ba'da wahidin a'immatukum wa khulafa'i alaikum. Sai yake cewa bayan Imam Husaini ya tafi alaihi salam, ya ce 'ya'yan shi guda tara wanda za su zo daga tsatsan shi ɗaya bayan ɗaya shugabanninku ne kuma khalifofina ne akan ku.
Na'am. Na'am.
Tasi'uhum qa'imu ummati yamla'u al-arda qistan wa adlan kama muli'at jawran wa zulman. Na ƙarshen su shine Mahadi, wanda zai cika duniya da adalci bayan ta cika da zalunci. La yuhibbuhum illa man tabat wiladatuhu. Babu wanda zai so su sai wanda yake da tsarkin mahaifa.
Na'am.
Waɗannan guda 12 babu wanda zai so su, in ji manzon Allah, sai wanda yake da tsarkin mahaifa, wanda ya fito daga mahaifa mai tsarki. Man ankara wahidan minhum faqad ankarani. Duk wanda ya yi inkarin ɗaya daga cikinsu, to tabbas haƙiƙa ni ne ya yi inkari, in ji ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am.
Wa man ankarani faqad ankara Allah azza wa jalla. Wanda ko duk yayi inkari na ni ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce to yayi inkarin Allah Maɗaukaki.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Wa man jahada wahidan minhum faqad jahadani. Wanda duk ya yaƙi ɗaya daga cikin su, to tabbas ya yaƙe ni.
Na'am.
To Malam Anas, ya zaka ɗauko mani waccan magana da aka kawo a ce adalci dukan sahabbai bisa mizani ɗaya, idan sun haɗu ko an yi rigima da juna dole dukan suna da gaskiya? To wannan ba maganar sahabbai muke ba, muna magana wannan Ahlul Baiti. Manzon Allah yana cewa duk wanda ya yaƙe su, kai ba yaƙi ba, kai inkarin su, ya ce ni ne kai inkari.
Shi kai inkari.
Wanda ko duk ya yaƙi ɗaya daga cikin su, to ni ya yaƙa. Ya za ka gaya mani yaƙi Siffin da Jamal da aka taru kan Imamu Ali aka yaƙe shi,
A ce kuma duka gaba ɗaya duk kowa akan gaskiya yake.
a ce duka waɗannan taraf ɗin, tarafaini ɗin nan, da ɓangaren Muawiya da ɓangaren Amirul Mu'minin Ali, duka daidai suke.
Lallai kam. Dole dai akwai wanda dole za a fitar shi ne.
Dole ne. Ko tim ɗin ƙwallo, ko baka san su ba Malam Anas, tim ɗin ƙwallo wannan yau a zo a nuna wannan tim ne na ƙwallo guda biyu suna wasa, dole cikinsu sai ka zuciyarka sai ta baka wanda kake so.
Yawa. Ƙwarai kuwa.
Baka san su ba, baka san ta rigunan su ma kawai zaka iya cewa kai wancan mai wancan riga kake so. To ya za a yi mutane bale a ce faɗa an fito da makami an yaƙa tsakanin wannan da wannan,
A ce kuma kowa yana da gaskiya.
a ce kuma dukansu kowa na da gaskiya. Saboda ni saboda ƙoƙarin dole sai an ƙoƙarin kare Muawiya da waɗanda kuma suka jagoranci yaƙin Jamal.
Ƙwarai da gaske.
Da wanda suka yaƙi yaƙin Jamal. Kaga kenan duk wanda ke cikin wannan rundune, duk wanda ke cikin wannan rundune, me ya faru? Kaga in dai kana cikin, in dai mutum na cikin runduna Amirul Mumini, to mutum yana cikin runduna ta gaskiya.
Na'am.
Za mu zo wanda yake magana abin nan Ammar, wannan ma'aikin Allah yake cewa al'umma 'yar tawaye su za su kashe Ammar.
Eh, ƙwarai da gaske.
Kuma mun ga wace runduna ce ta kashe Ammar ɗin nan. Kaga kenan kowa ke cikin wannan rundunai, kowa ke cikin wannan rundunai ɗan tawaye ne daga addinin musulunci, kamar yadda manzon Allah ya masu suna Fi'atul Baghiya.
Ƙwarai da gaske. Kamar yadda manzon Allah ya musu suna ba. Ƙwarai.
Amma sai wani ya zo yanzu sai ya dawo, ba shi ne cikin TV ba, shi ne cikin rediyo ba, ƙoƙarin shi dole sai ya kare Muawiya ko ya kare rundunar da suka yaƙi Ali a yaƙin Jamal,
A yaƙin Siffin.
a yaƙin Siffin da kuma yaƙin Jamal, duka su biyu ɗin.
Ko kuma Jamal, na'am.
Sannan har wani ya zo Mala Anas ya magana, Ibn Muljam da ya zo ya sari Amirul Mu'minin yana sallah a masallacin Kufa, da ya sare shi, amma har wani ya zo ya riƙa cewa abin da wannan ya yi to bai kai zunubin wai zunubin da Muhtar as-Saqafi ba, wanda ya ɗauki fansar kisan da aka yi ma Imam Husaini, ya bi ɗaya bayan ɗaya mutanen da suka kashe Imam Husaini ya daddatsa kansu.
Kisan Imam Hussein.
Sai yake cewa Muhtar as-Saqafi zunubin shi ya fi zunubin abin nan Ibn Muljam da ya sare Imam Ali.
Ya fi na Ibn Muljam da ya kashe Imam Ali.
Saboda mi? Saboda waɗancan uwayen gidansu ne, Banu Umayya ne.
Ƙwarai kuwa.
Da wanda suka rufa Banu Umayya baya, su ne aka je aka yi datsa kanunsu.
Shi kuma wancan ya ɗauka wa Ahlul Baiti fansa ne.
Shi kuma wancan ya ɗaukan ma wancan ya ɗaukan ma Ahlul Baiti fansa, wancan kuma ya kashe Ahlul Baiti.
Yawwa.
Ya kashe garkuwa na gidan manzon Allah.
Sai aka ce wancan ya fi wannan.
Sai aka ce wancan. Wai shi wato ana son a nuna maka zunubin shi kaɗan ne fiye da zunubin wanda ya je kashe ya sassara kansu abin nan Umar bin Sa'ad, su Shimr, su abin nan Harmala.
Su Shimr na.
Zunubin su za mu zo nan gaba, za mu ga wane ne ke wannan magana insha Allah azim.
Insha Allah. Insha Allah. Na'am.
Sai yake cewa wa man jahadani faqad jahada Allah azza wa jalla. Duk wanda ya yaƙi da ni ko wanda ya yaƙe ni, to ya yaƙi Allah Maɗaukakin sarki. Li'anna ta'atahum ta'ati. To saboda ni ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai manzon Allah yake cewa saboda biyayya su biyayya ta ce.
Ƙwarai da gaske.
Ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasul.
Farduhu wa rasul.
Wa ta'ati ta'atullah. Shi ko bin manzon Allah bin Allah ne.
Ƙwarai da gaske. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah.
Mai yuti'ir rasula faqad ata Allah. Ba mai shakka da wannan.
Gaskiya ne.
Wa ma'asiyatuhum ma'asiyati, kuma saba masu saba mani ne. Wa ma'asiyati ma'asiyatullah azza wa jalla, kuma saba mani saba ma Allah madaukakin sarki ne. In ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne. Ko a rayuwarmu ma ta yau da gobe, idan wani ya zo a cikin gida, kamar mahaifi ya zo ya naɗa wani daga cikin 'ya'yan shi misali, ya ce duk abin da ya ce a yi a gidan nan a yi, abin da ya ce a bari a bari.
Na'am.
Kaga idan wani ya saba daga cikin 'ya'yan wannan
Idan aka saba ma babban ko kuma wanda aka naɗa ɗin, to baba ka saba ma.
Yawwa.
Kamar yanzu mu ɗauka dokokin ƙasa. Ai dokokin ƙasa wani abu ne wanda aka tsaya aka shata ko? To duk wanda ya saba ma wannan dokokin ƙasai, menene? Ai kaga ya saba ma ƙasa ne. Ba wani mutum sunan shi shugaban ƙasa aka saba ma ba. Kamar yadda shugaban ƙasa in ya zalunci mutane, ka fahimta?
Shi ma ya saba dokokin ƙasa.
Ya saba ma dokokin ƙasa. Ka fahimta ko? Kamar yanzu in ka ɗauka abin da ya faru Zaria, kaga sojoji ne suka je suka samu mutane suka kashe. Ba su da wani haƙƙi saboda mu ɗauka ba su da wani haƙƙi wannan sojojin su je su diran ma al'umma da ba ta ɗauke da makami.
Ba su da makami, ba su da komi.
Kawai mujarradin mu ɗauka ma an tare hanya, mujarradin an ci sun ci an tare musu hanya, su kashe mutane, su rugurguza musu gini, su ta yi wata unguwa inda mutanen nan ba su je ba su ji ba, ba su gani ba, ba su wurin da aka yi abu, su diran masu, su kashe su, su ƙona su da ransu, su tafi wani wuri makabarta su kwalkwale ta, su rusa ta. Kaga ba wani abin da ya wannan.
Ba tare da haƙƙi ba.
Ba tare da haƙƙi ba. Mutanen nan ba makami, ba komi a hannunsu sai dutse domin su kare kansu. Amma ku zo da makamai. Ka gani ko? Yanzu ka gani wanda dukka har yanzu an kasa samun mutum ɗaya wanda zai zo ya inkarin abin da ya faru Zaria na cewa shugaban ƙasa bai da hannu kan abin. Saboda an ce duk ƙa'ida ce duk mutum 25 daga cikin rundunar soja in za su hito soja da makami, dole sai shugaban ƙasa ya sani. Amma wannan mutum nawa suka hito? Aka yi awa 47 ko 8 suna lugudan wuta kan mutane.
Amma duk ba a sani ba.
Amma dai a ce shugaban ƙasa bai magana ba. Kaga shi da kanshi ya take dokar ƙasa, ya nuna ba ta da wani kima. Sannan dokar ƙasa ta ba da mi wannan hashi a cikin mutum Malam Anas. Wannan dokar ƙasa yawa dokar ƙasa ta ba da izinin cewa dole a idan aka kama mutum a cikin awa 24, idan area da yake idan area da yake akwai fasila tsakanin shi da kotu a kilomita 45, to an ce cikin awa 24 a isar da shi kotu
An tafi siyasa. Na'am. Don a yi masa hukunci.
dan a yi masa hukunci. Amma ga malam yau ana tsare shi yaushe? Ba awa 20 ba, 48 ba, ba 24 ba,
Ƙwarai kuwa. Wata.
wata 8 ana neman 29, ba ka yi shi kotu ba komi.
Subhanallah.
Ba bari a mishi magani saboda tsabar zalunci. Kaga kenan wannan layin na Fir'auna da muke da yake can kafin annabi, dukkan kowane lokaci akwai Fir'auna.
Ƙwarai kuwa.
Yawa sai kuma yake cewa sai ma'aiki yake cewa saba mani saba ma Allah subhanahu wataala, yake cewa ya ibn mas'udin, iyyaka an tajida fi nafsika harajan mimma aqdi fatukfura.
Na'am.
Fa wa izzati rabbi ma ana mutakallifun wala natiqun anil hawa fi aliyin wal a'immati min wuldi.
Na'am.
Ki gargaɗi Ibn Mas'ud. Da ya sake gargaɗi ne yake mishi, yana tahdidi. Yana tahdidi har yake nuna mishi shi ya sani. Ba yadda za a yi magana a bisa san rai. Kaga aya Alƙur'ani.
Kada a ga cewa yayi magana akan Ali kamar yadda wasu suka tuhume shi da cewa dan saboda ɗan uwan shi ne.
Kamar yadda wasu suka ɗauka. Wannan ai kaga wannan kamar yadda muka kawo, kamar yadda yake a cikin Nurul Absar ko?
Na'am.
Kamar yadda muka kawo a wancan, a wani sati kanwa wanda wannan aya ta sauka a kan shi. Afwan.
Na'am.
Hashiya dai ce ita ma.
Na'am.
Amma dai dan wato mutane su yi ƙoƙarin su gane cewa wato ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am. Ya wato, na'am, na'am, bismillah.
Na. Ban
Ina so ne kawai kafin a nuna, kafin a karanta sai a ɗan nuna shi mutane su ga littafi ɗin saboda yawa duk da dai dama an nuna shi a baya to amma dai na'am.
na. To shikenan, wannan Nurul Absar ne na Shiblanji. Yawa. Tun yawa Nurul Absar ne na Shiblanji.
Na'am.
To.
Na'am.
Ruwaya ta ɗan
Ba matsala insha Allah. In ba Na'am.
ta ɗan ɓace mani. Dan alama ce ke ban yawa. A lokacin nan, afwan, na'am.
Na'am, bismillah.
Wannan ruwaya din wadda take tabbatar da asbabun nuzul na ko sababin saukar wannan sa'ala sa'ilun bi azabin waqi.
Na'am.
Ko sai a cikin Nurul Absar a juz'i na ɗaya, ina tunanin haka, a juz'i na yes, afwan, a juz'i na ɗaya wanda shi mai littafin ya rubuta a cikin shafi na 300 a bugun da nike da shi.
Eh. Na'am. Na'am.
Yake cewa wannan asalin wannan sa'ala sa'ilun bi azabin waqi, wannan aya din yake cewa wani faman nazalat faqala lisa'il, wato an tambayi As-Sufyan bin Uyayna ne, Uyayna rahimahullahu ta'ala, su'ila an qaulihi ta'ala.
Na'am.
Wannan Sufyan bin Uyayna din shi ya kawo wannan ruwaye.
To. Na'am.
Shi ya kawo wannan ruwaye. Malam Anas, yana da kyau ma mu dan san wane ne wannan Sufyan din.
To ba matsala malam ai.
Eh, wannan Sufyan din, duk da yake za mu zo kan wata ruwaya, wannan Sufyan din, idan muka zo cikin Taqribut Tahdhib.
Taqribut Tahdhib.
Taqribut Tahdhib gashi
Na waye? Waye marubucin?
Marubucin sananne ne, Malam Anas.
Eh to ai da yake ka san wani, Eh wani ai bai sani ba.
Asqalani ko? Ibn Hajar al-Asqalani.
Yawwa.
A cikin juz'i al-qismul awwal ko? Me yake cewa? Sufyan wannan a lamba ta ainu, inda yake da lamba ainu, lamba ta 25,100, 20,000, afwan, 2520.
Na'am. To 2520. Na'am.
Yawa.
Lamba.
Lamba.
To.
Yake cewa Sufyan bin Uyayna bin Abi Imran, Maimun al-Halali, Abu Muhammad al-Kufi, thumma al-Makki, thiqatun hafizun faqihun imamun hujjatun.
Wannan inji Ibn Hajar.
Inji Ibn Hajar al-Asqalani.
Yake cewa shi
Wato yana faɗin irin yaddan shi da imanin shi da kuma shi fiƙa ne.
Ya wasaƙa shi kenan.
Ya wasaƙa shi. Wato idan ya ruwaito ruwaya me ake yi?
Za a amfani da ita.
Za a karɓa. Yake cewa su'ila an qaulihi ta'ala, an tambaye shi kan faɗin Allah sa'ala sa'ilun bi azabin waqi fi man nazalat fa qala lis-sa'il, sai ya ce shi wanda mai tambaye yake cewa akan wata sauka, sai shi yake ce ma shi wanda ya tambaye laqad sa'altani an mas'alatin lam yas'alni anha ahadun qablaka, ka tambaye ni kan dangane da abin da ba wanda ya taba tambaya ta kafin ka. Haddathani abi an Ja'far bin Muhammad an aba'ihi radiyallahu anhum anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam lamma kana bi Ghadir Khumi nada an-nas fashtami'u fa akhadha bi yadi Ali ibn Abi Talib alaihi salam. Wato manzon Allah a lokacin da ya sabka ya isa Ghadir Khum ya kira mutane, wato ya tattara mutane, ya tattara mutane.
Ya tara su.
Fanadan Ghadir Khum nadan nasa, wato sai da ya fara yasa aka kira su sannan ya tattara su. Ya kama hannun Ali bin Abi Talib wa qala faman kuntu maulahu fa hadha Aliyu maulahu. Sai yake cewa Sai manzo Allah yake cewa wanda duk na kasance shugaban shi ne, Ali shugaban shi ne, ko wanda na kasance masoyin shi ne, Ali masoyin shi ne. Fa sha'a zalika fa tara fil bilad, wato sai wannan magana sai ta watsu cikin gari. Wa balaga zalika al Haris bin Nu'man al Fihrawi, Fihri, haka nake tunani, Fihri ne. Wato da magana ta isa kan wannan sahabin da ake ce ma Al-Haris bin Nu'man, sai yake cewa fa'ata Rasulullahi, sai ya zo wurin manzon Allah ala naqati lahu, fa anaka rahilatahu wa nazala anha wa qala ya Muhammad, amartani anna amartana
Amartana, na'am.
anna Allah azza wa jalla an nashhada an la ilaha illallah. Wato mutane su fahimci wannan siyakin. Sahabi ne zo yana kalubalantar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Bayan ya faɗi wannan batun cewa fa Aliyu Maulahu.
Bayan ya yi waccan magana ta man kuntu maulahu fa hadha Aliyu maulahu. Wannan sahabi yake cewa manzon Allah, ka umarce mu da mu yi imani da Allah subhanahu wataala, mu shaida da babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, babu hukuma sai ta Allah, wa annaka rasulullah, kuma kai ma'aikin Allah ne.
Na'am.
Faqabilna minka, sai muka karɓa maka. Wa amartana an nusalli khamsan faqabilna minka, kuma ka umarce mu da mu sallah raka'a biyar, mu sallah guda biyar, wato azhar, la'asar, asuba zuwa dai.
Na'am. Mun karɓa.
Mun ka karɓa maka. Wa amartana biz zakata faqabilna minka, kuma ka umarce mu da mu ba da zakka, muka karɓa maka. Wa amartana an nasuma ramadana faqabilna, wa amartana bil hajj faqabilna, thumma lam tarda bi hadha hatta rafa'at
Rafa'ata.
Hatta rafa'ata bi dab'i ibn ammika tufaddalahu alaina.
Tufaddiluhu alaina.
Tufaddiluhu alaina. Mala Anas ya ce kaga tuhumi manzon Allah cewa ya umarce su da su yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, sun yi, su yi imani da shi manzo ne, sun yi, su yi sallah guda biyar, sun yi.
Sun yi.
Ya umarce su da su ba da zakka, ya umarce su da su yi azumi na Ramadana, duk sun karɓa manzon Allah. Ya umarce su da su yi haji, kuma ya karɓa.
Sun karɓa.
Ya ce duk wannan bai ishe ka ba, kuma sai ka aza mana dan uwanka, ka fifita shi akan mu.
Akan mu.
Faƙulta, shi in ji almi Nu'man kenan, yake cewa faman kuntu maulahu, faƙulta faman kunta maulahu fa hadha Aliyu maulahu, fa hadha shay'un minka am minan lahi azza wa jalla. Yake ce manzon Allah, ka ce wanda duk yake son ka ko wanda duk yake kake shugaban shi, to Ali ma shugaban shi ne. Shin wannan abin daga gare ka ne ko daga wurin Allah madaukakin sarki?
Na'am.
Kaga kenan idan manzon Allah ya zo nan wurin ya ce, yake cewa fa wa izzati rabbi ma ana mutakallifun wala natiqun anil hawa fi aliyin wala a'immati min wuldi. Shi kaga manzon Allah ga aya.
Kuma ga aya mata ce wa ma yantiqu
wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Me yake abin nan kalubalantar manzon Allah wannan sahabin? Yake cewa wannan abin daga gare ka ne. Kaga bai imani da wannan aya ba, inda ya imani ai ba zai ce wannan daga wurinka ba ne.
Kwarai da gaske.
Ba zai challenge din manzon Allah ba na cewa wannan abin daga gashi littafin suna ne.
Tunda mutumin da ya zo ya kawo ma addini tun farko har ƙarshe.
To, Wurin shi ka shi addini, kana jahili, kana ba maguji, kuna rufe 'ya'yanku da rai, kuna bautar gumaka, kuna yin gunkin nama ku bauta mashi ku cinye abinku daga baya, kuma kuna kwana da takobi buɗe, amma ya zo man Allah ta'ala ya ce ya tsamar da ku kuna gab da faɗa wuta.
Yawwa, kuma Amma aka shiryar da mutum. Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. To akramakallah, afuwan, za mu ɗan huta kaɗan sai mu dawo, saboda dama dai karatun ba ƙarewa yake ba, amma dai za mu ɗan datse ku don ku huta kaɗan, kuma masu kallon mu masu huta. Masu kallon mu, insha Allah za mu ɗan je kaɗan, za mu huta, da fatan za ku kasance tare da mu bayan wannan hutu domin ci gaba da jin shi wannan shiri na Ahlul Baiti mai albarka. Ku kasance da mu.